Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a tsari ko a rukunin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Sunana Umar Faruk Musa, tare da ni akwai Shu'aibu Mungadi, ma'aikacin gidan talabijin na nan Farin Wata, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Sai kuma Mr. Ben Sherman, wanda darekta ne a ɓangaren horarwa na Voice of Nigeria, wato Muryar Najeriya, da ke da hedikwata a nan Abuja. Kamar kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu a yau, har da ci gaba da taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta da kuma matakan sulhu da ake ƙoƙarin yi a waɗansu ɓangarori da 'yan ta'adda, inda aka ce a jihar Katsina an samu ƙungiyar Miyetti Allah da ta yi wani tattaki zuwa waɗansu ɓangarori na yankin Jibiya da Batsari domin sulhun da aka ce sun samu kuɓutar da mutanen da aka sata 40 daga hannun 'yan ta'adda. A jihar Borno kuma, ɓangaren Askira, ɗaruruwan mutane ne suka gudu daga ƙauyukansu saboda azaba da wutar da suka sha hannun ƙungiyar 'yan Boko Haram, wanda jami'an tsaro suka kasa karya lagonsu. Waɗansu manoma da mafarauta a wannan yankin sun ce a sassa daban-daban, a ƙauyuka daban-daban na wannan yankin, 'yan ƙungiyar Boko Haram suna shawagin su babu wani matsin lamba ko ƙalubale. Za mu kuma yi tsokaci akan ta'adin da wato cutar nan ta COVID-19 take yi a Najeriya, da irin bayanan baya-bayanan da ke nuna cewar cutar tana ƙara bazuwa fiye da shigowar da ta yi tun farko, kuma ana yawan samun mutane da ke rasa rayukansu. A Mungadi, na san ka bi kadin labarin nan na 'yan ta'addan jihar Katsina da ɓarnar da suka yi a ɓangaren Shimfiɗa na yankin Jibiya, inda aka ce a baya sun kakkashe mutane, sun ƙone ƙauyuka, sun saci dabbobi, sun ma saci mutane da inda aka ce 'yan ƙungiyar Miyetti Allah sun shiga wasu dazuzzuka inda aka ce sun gana da 'yan ta'addan nan sama da 300, kuma ba a samu dai bayanin me suka tattauna ba, amma ga alama maganar sulhu ce, tun da har aka samu fitowa da mutane 40 daga cikin wannan dazuzzuka. Akwai wani abu da na bayanai da suka fito daga al'ummar da suka ga wannan abun ko suka ji labaran abubuwan da suka faru da kuma fargabarsu akan ci gaba da maganar sulhu a 'yan ta'addan da waɗansu ɓangarori na Najeriya ke cewa kar a yi sulhu, a dai murƙushe su ne suke halaka jama'a.
To, mun dai san cewa gwamnatin jihar Katsina a can baya ta yi yunƙuri na sulhu da 'yan ta'adda ya kai so huɗu ko so biyar ma. An yi zama kala-kala tun hawan farko na gwamna Masari. Sulhun ya gagara har gwamna ya buzance ya ce daga yau faya fo faya, babu sauran sulhu, har aka kai ga wannan hali da ake ciki na yanzu. To amma sai ga wani sabon salo, Faruku. Kwanan nan aka sami labarin cewa 'yan ƙungiyar nan ta Miyetti Allah sun zo sun shiga dajin Shimfiɗa, kuma an ce sun yi mitin da gagarumin ɗan ta'addan nan da ake kira Dangote da sauran ɓarayi waɗanda aka ce aƙalla sun kai ɓarawo ya kai 100 da wani abu, wanda aka haɗu aka yi mitin da su, sannan su 'yan Miyetti Allah suka dawo. To, ba a gaya ma duniya wannan mitin shin na sulhu ne? Gwamnatin jihar Katsina shin ta gayyato 'yan Miyetti Allah ne su zo su yi sulhu, su roƙi Dangote? Shin 'yan Miyetti Allah suna da wata hulɗa, dangantaka da shi ɗan ta'adda Dangote da sauran 'yan ta'adda da ke cikin dajin Katsina? Ba a gaya ma mutane ba. Amma abinda wato mahukunta daga wannan yanki ko kuma 'yan asalin wannan yanki suke faɗa shine, bayan an yi wannan zama na sulhu kwana biyu da kwana biyu, an ga ƙungiyar Miyetti Allah ta dawo da motocinta.
Kuma ta sake shiga dajin nan. Ta dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su fiye da mutum 40. To kaga wannan shine ayar tambaya, shin an jawo ƙungiyar ne ta zo ta yi sulhu, kuma ta wace hanya suka dawo da waɗannan mutanen? Kuɗi aka biya 'yan ta'adda, roƙonsu aka yi, sulhu aka yi, ko ba su tsoro aka yi suka ba da waɗannan abin nan? To sai wata babban magana wadda mutanen asalin wannan yanki suka ji tsoro ƙwarai, suka fargaba a kanta, cewa shi shugaban Miyetti Allah bayan an dawo daga wannan ziyara ko kuma ganawa da aka yi da aka kwato waɗannan mutane, ana zargin ya zo ya ce ma ma'aikatan tsaro na wannan yanki cewa su kwashe kayansu su koma inda suka fito, domin idan 'yan ta'addan nan suna so ne su zo wannan wurin, su ma'aikatan tsaron ba su isa su dakatar da 'yan ta'addan ba. Kaga shugaban Miyetti Allah ya san wani abu wanda gwamnatin jihar Katsina bata sani ba, ya san wani abu wanda ita kanta gwamnatin Najeriya bata sani ba, domin gwamnatin Najeriya ita ta kai waɗannan ma'aikatan tsaro. To idan ko shi ya zo ya ba da wannan shawara, to ya ga abin da gwamnati bata gani ba, ya kuma san abin da gwamnati bata sani ba. To idan kuma har ana jin tsoron cewa ma'aikatan tsaron da ke wannan yankin ba su isa su yi wani tasiri ga kawo tsaro na wannan yanki ba, to akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Ya kamata gwamnati ta sa bincike na musamman a gano menene dalilinsa na yin wannan kalamai.
Benjamin, yana yiwa 'yan ta'addan nan sulhun da suka yi shine a jajjaye musu jami'an tsaro domin su dawo su yi mu'amala da mutane ba tare da sun cutar da su ba. Wata kila ma 'yan garuruwan ne ko 'yan ƙauyukan ne suna so su dawo gida, su ma za su aje makamai ko za su daina fitina daidai sauransu. Ko ma hakan ne ya zama dalilin da 'yan ƙungiyar wato Miyetti Allah suke ƙoƙarin ba jami'an tsaro ko gwamnati shawara cewa a janye waɗannan jami'an tsaro daga waɗannan ɓangarorin? Watakila buƙata ce da 'yan ta'adda suka gabatar, amma ya kamata a yi irin wannan. Shin ba kamata ya yi a ɗauki mataki na ƙarfafa tsaro ma domin kar su samu damar da za su zo su cutar da kowa?
Haka ne Umar. Kayan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya kamata a ce shugabannin Afirka, musamman ECOWAS, a ce sun zo tare yadda za a duba irin abubuwa na tsaro da ke babbaye a kasashensu. Saboda haka za ka gan gaskiya in fa ba a zo aka zauna tare aka yi faɗa nan tare ba, gaskiya ba za a samu a ci gaba ba. To kagan kamar gwamna na Kaduna El Rufai, shi ya ce fa ba zai zauna fa ma wai ma yana magana da kowa ba. Banda haka ga na Niger kuma, na Niger ya ce ma mutanen nan daga Mali ne da Sudan da ire-irensu.
Amma ko ya ce akwai Fulani kuma wasu wanda su ne ke gaba-gaba a wurin wannan ta'adin da ake a jihar shi.
To ai dama da dangare aka cin gari. Saboda haka idan dai ba taru tare aka yi wannan fada ba, ko an shiga Nigeria za a koma Niger, daga Niger za a shiga Kamaru. Sai Buhari kuma ya ce da Allah a duba abubuwa daga shigowa daga Libya har su shiga Fotokol, Niger da Kamaru, a sake a duba jami'an tsaro ya kamata a duba wayannan wuraren a samu mafito.
Malam Nasiru, akwai wani abu da kake ganin ƙungiyar ta Miyetti Allah tana yi ko za ta iya yi domin kawo sulhu mai ɗorewa, ba nan ana sulhu a wani ɓangare kuma ana ta ba ta kashi, nan ana cewa an zuba ma wuta ruwa, a ji kuma can ana sata mutane, ana ƙona ƙauyuka, ana kashe mutane ba?
To, ai matsalar shine ita wannan ƙungiya wayya ma take ne. Yawancinsu, Umaru, ai ba sa jin Hausa, Fulatancin suke yi. Saboda haka kuma kaga na biyu, shiga dajin nan da aka ce ya yi sau biyu. Na biyu an tara ɓarayi guda 300 tare da shi Dangote. To akwai wani abu, wata kitimarmura da ake tsakanin su kansu waɗannan 'yan Miyetti Allah da waɗannan ɓarayi. Kuma idan ka koma baya kaga su aka kirawo fa suka shiga daji sanda aka kwashe yaran nan na Kankara, aka ce da su aka yi wannan sulhun. To wai meye ma haɗinsu da waɗannan ɓarayi su kasa kai hukumomin tsaro inda za su je a murƙushe su, tunda wannan ne lokacin da ya kamata?
Amma Malam Nasiru, ai jami'an tsaro sun san inda suke.
Al'umma ma sun san inda suke. Ba wai ɓoye suke, 'yan ta'adda nan an san daba da suke. Magana ce ta ana ganin su 'yan ƙungiyar nan ta Miyetti Allah su Fulani ne, ko shugabannin ƙungiyar Fulani ne, kuma suna ana sauraron su, kuma kamar suna da daraja a gaban su waɗannan 'yan ta'adda wanda da yawansu an ce Fulani ne. Ba ga wannan shine hujja da ya sanya suke yin tasiri wurin mu'amala da Fulani da ke cikin dajin.
To, ni dai har yanzu ban ga wani tasiri ba, don akwai tasiri kamata a ce yanzu yawa yawansu sun ajiye makamansu, in dai sulhu suka tafi a yi. To kullum abin sai karuwa yake yi, sai ta'azzara yake, kamar ziga su ma suke su je su kwaso mutane domin a sa su su zo su yi sulhu su karɓo su, tunda kuɗaɗe na canja hannu.
Man Nasiru, kafin in dawo gurin Mungadi, yankin Askira da ke jihar Borno an ce kwanan nan sama da mutane 100 sun gudu daga ƙauyukansu saboda fitinar 'yan ƙungiyar Boko Haram. Kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram kamar yanzu a yankunan, kamar bisa ga bayanan da ke fitowa, suna ci karensu babu baka a wannan yankin, babu tsangwama na magana jami'an tsaro. Shin wannan abun bai zo da ciwo ba kenan, tun da Borno nan dai da baibaye take da jami'an tsaro da ake tsammanin ko da ana yaƙin sarika noke ne, ya kamata a ce mutane 100 kan an kare su ba su gudu daga ƙauyukansu ba?
To kuma kaga yanda ake zuwa fa a kai hari garuruwan nan, waɗannan 'yan bindiga ko 'yan ta'adda suna tafiya ne su ƙungiya, gungu-gungu suke tafiya, kuma a ce wai suna irin wannan motsin, ma'aikatan tsaro ba su ma san suna wannan motsin ba, su shiga garuruwan nan su yi awoyi suna yin ta'annati, ba wanda ya san suna yi, kuma a kira ma'aikatan tsaron su zo su ki zuwa, saboda watakila na ɗaya dai a makaman da waɗannan 'yan ta'adda ke amfani da su sun fi nasu ƙarfi, tunda an ce bindigoginsu masu tsofaffi ne suke ɗauka suna yawo da su. Na biyu kuma watakila akwai ma haɗin baki tsakaninsu. Na uku, wasu na zargin cewa ma su ma'aikatan tsaron ba sa son wannan harka ta yaƙi da ta'addanci ta ƙare, tunda hanya ce da suke yi na samun kuɗi, wanda idan babu irin wannan yaƙin babu wani kuɗi da za su samu.
To mun gani in muka koma ɓangaren cutar nan ta COVID-19, wadda ita ma ta zama kamar wata annoba kenan ga tattalin arzikin Najeriya da ma rayuwarta, cewar ana yawan samun mutane da ke kamuwa da wannan ciwo. A rana ɗaya an samu sama da mutum 1,700, saɓanin abin da ake samu a baya da bai kawo tashin hankali da fitina kamar da ake ganin yawan abun ba yanzu. Wasu na cewa saboda bukin Kirsimeti da aka yi da bukin sabon shekara, mutane an yi cunkoso, an yi dandazo wurare daban-daban, shi ya sanya cutar ta bazu ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da ake maganar samu allurar rigakafi, anya ba kamata a mai da hankali wurin maganar rigakafin ba, shi kanshi mutane su tabbatar da suna kare kansu daga yin abu da za su iya kamu da ciwon?
Faruk, wannan matsala ta COVID-19 ta jefa Najeriya nan cikin, ko kuma 'yan Najeriya ta jefa cikin rudani. Wato mutane sun rikice, sun rasa shin wane za su ɗauka. Su kansu waɗanda suka yarda akwai COVID-19 ɗin nan, da yawansu sun yarda eh akwai wannan cutar, amma ba ta kisa, ba ta da haɗarin da ake ta ƙararawa cewa tana da shi, saboda ana ta ji wasu kafafe na cewa eh ana iya kamuwa da ita, amma kuma akwai ga hanyoyi na rabuwa da ita. Saboda haka duk wani abin da zai garke mutum ya ce ya zauna cikin gida yanzu, ko ƙasashen waje ma sun rage wannan garkamewa a ce a yi zaune cikin gida kar a fito da sauransu.
A London ma ta hito da na sabon garkamewa fa, ba ragewa ma ta yi ba, saboda bazuwar ciwon a yanzu ya fi sanda ya fito ta farko.
In ka lura, ƙasashen da suka garkama kansu da yawansu da yawan na yanzu ba su kai haka nan ba. An yadda London ta garkame, amma a Europe gaba ɗaya za ka ga ƙasa nawa ce ta garkame. Abin da dai yake abin magana a nan shine mutane ba su ɗauki, sun rage jin tsoron wato wannan cutar, saboda tunanin da ake cewa ashe akwai mafita. Can da ana jin tsoro saboda an ce kabari kusa ce, ba ta da wani abun nan, kisa take na gaggawa. To wannan magana rigakafin kuma, Faruku, kowa ya sani Najeriya ko da rigakafin mara haɗari ne, Mutane ba su taɓa samun, ba a taɓa samun tarihi inda mutane suka ba da amanna da amincewa akan kowane irin rigakafi ba kai tsaye haka. Saboda haka akwai aiki ga gwamnati na tabazama wajen wayar da kan jama'a don su san amfanin rigakafin, su ma amince da shi, su yarda da shi. Wannan kuma zai faru ne kawai idan an yi gwaji ga jikunkunan waɗansu shugabanni.
Benjamin, na san akwai tsare-tsare da gwamnati ta fara fitarwa na wayar da kan jama'a akan maganar cutar COVID ɗin da kuma allurar rigakafi. Kuma bisa ga tsari na ji masu faɗa a ji a ɓangaren sha'anin ba da wannan allurar da manyan ƙasa ma za a fara, domin yadda aka yi na polio, sarakunan gargajiya, malaman addini suka yarda kuma suka sa ido aka yi wa nasu 'ya'yan da sauransu. Wannan ma kamar irin wannan matakin za a ɗauka. To amma kafin rigakafin ya zo zai kai kusan wata ɗaya daga yanzu. Bazuwar ciwon nan ba tsayawa zai ba sai magani ko rigakafin ya zo. Me kake gani ya kamata a yi domin a tilasta a matsa lamba ga 'yan Najeriya su yi biyayya ga tsare-tsaren da gwamnatin ta fitar na hana bazuwar wannan cutar?
To gaskiya fa za a ɗauka dan lokaci, saboda me? In ka duba cutan polio an daɗe kamun a shawo kanta. To wannan corona ɗin gaskiya akwai illoli. In ka duba wasu fitattu a wasu ƙasashen waje, zaka sun ce in ma an kawo rigakafi nan ya kamata a fara daga manya-manya ko kuma shugabanni, daga nan a je 'yan majalisu. Idan an gansu a raye to abin na da kyau. Wasu kuma suna gani idan an kawo rigakafin nan ya kamata 'yan Najeriya su karɓa. Wasu kuma suna ta ce a gaskiya ina ji dai Turawa ne suna so su kawo wani hikima don a rage yawan mutane da ke a Afirka. In ka lura Bill Gates dama ma kamun Christmas ya ce kai gaskiya wannan corona din me yasa a Afirka mutane ba sa mutuwa ne? To dama yana zato mutane su ta mutuwa ne. To fa akwai Allah, amma tunda dai akwai Allah kowa dai ya karɓa wannan alluran idan dai babu illa. Ya kamata
kuma idan an fara yi wa manyan ƙasa da masu faɗa a ji a cikin ƙasa, sarakuna, shugabanni, gwamnoni da sauransu ko?
A haka. Saboda haka idan mun gan sun karɓa aka yarda mu ma mu karɓa.
Malam Nasiru, kai dama na san kamar kana da goyon baya cewa a yi wannan lamba ko wannan allurar. A wannan ra'ayi naka ta ya za a yi a cusa shi a cikin waɗansu 'yan Najeriya da ke da haufi cewa allurar nan akwai wata maƙarƙashiya da aka kitsa a cikinta?
To, ba wai ina goyon bayan a yi lamba yadda take ba ne, a'a. Abin da nake cewa shine muna da ƙwararru a fannoni daban-daban a Najeriya da ma wajen Najeriya wanda 'yan Najeriya ne. Idan ka je asibitoci a Ingila, Saudi Arabia da Amurka, za ka ga yawanci wato likitocin Najeriya ne a asibitocin nan. To me zai hana tunda akwai tababa da ake kan ita wannan lamba, to mutanenmu ya zama su ne suka je suka dama wannan allura da za a riƙa zuƙa a wa mutanenmu, maimakon a batta a ce wadda suka kawo mana na waɗancan ƙasashe su za mu karɓa, kuma ga su da tsada tsiya. Yawanci duk na Amurka ɗin nan suna da tsada, na Ingila su ne kawai ba su da tsada da na Rasha. To waɗannan shine abin da ya kamata a ce an yi la'akari da shi.
Amma kuma na ga shugaban Najeriya da mukarrabansa suna gana da 'yan ƙasar China, kuma maganar ba da taimako ta waɗannan alluran shina kan tebur abun da ake tunani ko nazari za a yi ko?
To, mu dai alluran da muka ji ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da su, su ne guda huɗu na ƙasashe guda huɗu, kuma China ba ta cikinsu. Sannan ya kamata a yi taka tsantsan wajen karɓo abubuwan nan na China yanzu. Daga can abin nan ya zo. Ben ya fara wata magana kan Bill Gates. Su kansu ƙasashen Turawa ca suka idan corona nan ta shigo Afirka, wanda lokacin ta shigo Afirka za a yi ta tsantar gawawwaki ne akan titi. To in ko haka ne wannan niyyar ce tasu, to ya kamata mu yi taka tsantsan wajen ɗaukar wannan allura da suke ƙoƙarin su mana. Idan sun kasa samun mu ta wajen feso mana corona ta shigo ta kashe mutanenmu, to za su same mu ta wajen yi wa mutanenmu lamba wadda za ta kashe su.
To mun gaje kana ganin 'Yan Najeriya yanzu za su yarda idan ƙwararrunsu ne aka kawo aka haɗa da maganar tsara samar da alluran nan da kuma tantance da tabbatar da sahihancin su cewa ba za su cutar da al'umma ba kafin a fara ba shugabanni su fara a yi wato zakaran gwajin dafi da su?
Wato da wuya, an riga an ɓata sunan wannan allurar rigakafin, kuma an riga an cusa tsoro a zukatan mutane game da rigakafin nan. Wato akwai yiwuwar abubuwa da yawa na yaudara, kafafe da yawa da ake tunanin yaudara na iya shigowa. Na farko dai ba mamaki shugabanninmu su dage cewa to za a fara idan suka ga 'yan ƙasa sun ce sai an fara da shugabanni, gwamnoni, ministoci da shugaban ƙasa, ba mamaki a sawo yaudara ciki. Duk da dai idan aka ce shugabannin su yarda kuma suka yarda suka fara, to zai sa 'yan ƙasa su karɓa su ma. Amma dai abin da ya kamata gwamnati ta sani in ba ta sani ba shine 'yan ƙasa sun tsorata ƙwarai da wannan rigakafin, sai an tashi tsaye sosai an faɗakar da su, kuma faɗakarwa ta hanyar amfani da kafafen yaɗa labarai waɗanda ka kai ga talaka, da kuma hanyoyi dabaru waɗanda za a faɗakar, wanda za a yi bayanan da jama'a za su yarda da su, su amince, su gamsu. To in ba haka aka yi ba, idan dai bayanai ɗaya ne daga gwamnati, to yana da wahala 'yan ƙasa su yarda, saboda ciwo ne wanda bai shiga ƙauye ba, ciwo ne wanda shi har yanzu ba ƙauye bai san ma akwai shi ba, bai ma yarda da shi ba. Ciwo ne wanda mutanen karkara suka ɗauki cewa ciwon 'yan birni ne, ciwon masu kuɗi ne. To idan aka ce a shiga karkara a yi maka allurar ciwon da baka ko san da shi ba, to ita ma akwai matsala ƙwarai da gaske.
Ben Sherman, mutane da yanzu suna so a mai da hankali a yi masu tanadin yaƙi da corona cikinsu, wato ta yunwa da wahaloli na talauci. Anya idan ba a je kafaɗa da kafaɗa da wannan aiki guda biyu ba, mutane za su sha'awar su je kamfe ko farfaganda ko yekuwar cewa a yi wannan allura domin a yi rigakafin cutar corona?
Kagan kaman Boss Mustapha, sakatare na gwamnati tarayya, shi da ya tashi wai za a gwada duk mutane na gidansa, sai ko aka samu fiye da rabi kowa dai na positive.
Kowa shi na ɗauke da ƙwayar cuta.
Eh, to shi sa shi ma ya tashi ya ce gaskiya kada mutum ya duba ya ce a'a kawai hannu ne kawai na sha, a'a na je church ne, na shiga masallaci ne, a'a babu komai ba. Wannan cuta ba a ganin ta. Saboda haka idan dai an zo ne za a ce a yi alluran, to a dan duba a gani mutane su fita. Banda haka in an ce ka yi wannan, ka doka wannan kyallen ka dan rufe bakinka da hancinka ka yi. In an ce ka wanke hannu, ka wanke. Kar za ka shiga banki ga mai gadi yana so ya yi maka goji, ka ce waye kai, ni likita ne, wane ne, ba shi ba ne ba. Ka bar da kanka a duba. Saboda haka kada dai mutane su ji tsoro, a dan fita, a bar da goyon baya don dai mu samu mu ciyar da rayuwarmu.
To maganar yunwa fa da talauci da shi ma ya fi corona ta da talaka hankali fa.
Eh to kagan dama wancan lokacin har an zo an yi kulle. Kulle nan wani zaka ga yana da mudun shinkafa, mudun wake, kwalban manja da gishiri, duk sun gama kwana biyu. To an bar mutumin nan ga yara ga shi ya kamata kuma ya ci abinci. Shi yasa kaga mutane suna fitowa da ƙarfi da yaji, ni ma a kashe ni, corona ma na kashewa, wanda yunwa na kashewa har ya fi wannan corona, don dai ba su gani ba ne. Saboda haka wannan palliative din, idan dai akwai yadda za a taimaka wa 'yan Najeriya, a taimake su. In fa bari ma idan shiga wani wuri yadda an bari yan tadanci a je a kokona ya hatsi mutane a yi wane ne wane ne. To kaga idan corona ta zo ga yunwa ga tadanci, gaskiya akwai illoli sosai da 'yan Najeriya suke fuskanta.
To ina ganin saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a taskar mu ta Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin Ben Sherman da ya magana ta ƙarshe da Malam Nasiru Zaharuddin da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barka da safiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauraron mu, idan aka je yanar gizo aka rubuta www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da wasu irinsa a baya. A YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo za a ga wannan shirin Kullum da safe ƙarfe 7 zuwa 8 a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Mu huta lafiya.